To yanzu haka dai kyallen rufe fuska na yaƙi da yaɗuwar cutar coronavirus da wasu ke watsi da shi bayan kammala amfani da shi a gefen hanya da wasu wuraren da ba su cancanta ba. Hakan dai na neman lalata muhalli da kuma jefa shi cikin wani yanayi. Lamarin da ya sanya ƙungiyoyin da ke yaƙi da gurɓacewar muhalli da ƙungiyoyin kiwon lafiya suka fara fargar da al'umma akan hatsarin da ke tattare da yin watsi da takunkumin rufe hanci da ake watsi da shi a gefen hanya.
Ke abin da na lura da shi shine cewa ya zama wani ƙalubale ga muhalli, duba da yadda mutane suka mai da shi kamar yadda ka san in mutum ya ci wani abu yake zub da shi a kan hanya. To na lura cewa wuri wurin da ya kamata bai kamata a zubar da shi ba ana zubar da shi, kama wurin masu abinci, bakin masallaci da sauransu da wurare haka, instead of a kawo shi wurin da ya kamata inda ake zuba shara ko da.
Babu shakka wannan ɗabi'a ta jifa da watsi da ake da ƙyallen rufe fuska a kan hanya na damun ƙwararru, a saboda haka ne suke fargar da al'umman gari.
Da nake ga mutane shine su kiyaye wurin zubar da wannan abun yanda bai kamata ba. Kiran da nake na biyu shine duk wanda ya amfani da shi ya ƙoƙari ya samu wani abu ya sa a ciki ya killace shi ya yar. Sannan kuma mutane da ke kasuwanni, a majami'u, masallatai da sauransu wurare, su ma ina musu kira cewa su tabbatar sun faɗakar da al'ummansu cewa irin wannan abubuwan an gama amfani da su ba a yadda su ko ina.
Al'umman gari su ma dai sun tofa albarkacin bakin su gami da yadda suke ganin wasu na watsi da waɗannan abubuwa a gefen hanya.
Bai dace a ce mutane suna amfani da takunkumin baki suna jefar da shi ba, saboda yana da amfani da dama. Duk wanda ya yi tari, in kana kusa da wurin, bare shiga bakinka ba, hancinka kuma ka kare shi. Haka kuma in kai tari ba za ka sanya mu.
Bai kamata a ce mutane suna amfani da face mask suna yar da shi a anyhow ba. Wani yaro ba a san shi, wani yaro zai ga kamar abun wasa ne, zai iya ɗaukar shi ya maƙala. Kaga daga nan cuta ta ƙara bazuwa na corona. A gaskiya ina mai baiwa al'umma shawara, iyaye ma da ko masu magidanta da sauransu, duk wanda ya amfani da face mask a je ya samu ko ya ƙona shi ko ya sama dustbin ya zuba a ciki.
A wannan lokacin hatta jami'an kiwon lafiya da sauran ƙwararru a ɓangaren muhalli sun shawarci al'umma kan matakan kare kai.
Fuskar nan, abin da nake so mutane ya kasance suna yi shine daga lokacin da aka ce an gama amfani da shi ko yayi da ko ka shiga cikin al'umma, kamata ya yi a kulle shi ko da a leda, a haƙa rami a binne shi ko kuma a ƙona shi. Because idan ba saboda idan ba a hakan ba, abin da zai iya faruwa shine wani zai iya ɗauka ya wanke ya je sai da wani. Wani kuma idan yana ganin zai iya shiga cikin mutane ko shiga hukuma wanda za a iya kama shi ko a wulaƙanta shi ko a tozarta shi, zai iya ɗauka ya amfani da shi kaka ba. Saboda abin da mutane ko suke duba shine ya sa takunkumi ko bai sa takunkumi ba, ya tsaftan takunkumin, ya rashin tsaftan shi. Idan kuma ya kasance za ka yi takunkumi, in baka ba a hankali ba, cutar za ta iya dawowa, saboda wani ɗan uwanka ko ɗanka zai iya ɗauka ya amfani da shi ko ya wasa da shi, cutan ka iya ci gaba da yaɗuwa, duk da yanzu mun ɗan samu sauƙin ta.
To har ya zuwa wannan lokaci dai ƙwararru a ɓangaren muhalli da kiwon lafiya na ci gaba da shawartar al'umma akan rage jifa da watsi da ƙyallen rufe fuska da ake a gefen hanya.